Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Nakan tashi in shiga cikin kasuwa domin na sami abin haɗi da nake kama mai gidana. Hakan ya sa abokiyar zamana ta kasa tsaye ta kasa zaune. Har sai da ta gano sirrin da ya sa mai gidanmu yake son cin abinci na a koda yaushe.
Umma ta mai sihiri ya daina cin abinci na.
Ai tun ran da na je gidanku na ji ƙanshin girkinta, na san lallai ta mai sihiri mai ƙarfi.
Hajiya, ke ma kin san sihirin?
Ƙwarai kuwa, amma ina da makarin shi. Ga sihirin kuma shi ne makarin.
Dahir Spices?
Duniyar ɗanɗano.
Daina tsorata. Ba dai wannan ne sirrin sihirinki ba? To ni ma na samu na.
Ina uwar gida, ina amarya. Ku nemo Dahir Spices in har kuna son mai gidanku ya ci gaba da kasancewa da ku a koda yaushe.
Ƙamshi, ɗanɗano.
Dahir Spices, duniyar ɗanɗano.
Dahir Curry yana da daɗin girki ƙwarai.
Rizoli daɗi daɗi, rizoli garɗi garɗi, rizoli tun da safe, rizoli ne mabuɗi, rizoli in kana shan rizoli garɗi garɗi, rizoli in kana shan rizoli kafi faɗi, rizoli in kina shan rizoli a ji kauɗi, rizoli idan na sha zana ba wa 'yan uwana, rizoli in na hango ta zana kai kuɗina, rizoli ko da safe a sha shi ko da rana, rizoli rizoli daɗi kamar na so da ƙauna, rizoli idan ka fara shi ba bari ganina. Akwai rizoli kafe, akwai rizoli madara, rizoli gatiri in wani kamfani da girma. Pure black coffee ne za ku sha da daɗi. Rizoli na da NAFDAC number, yana da ƙarko. Rizoli daɗi daɗi, rizoli garɗi garɗi.
Darasi, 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 darasi.
Ku a ina kuke a wannan daren?
Daga gida muke, yallaɓai.
Me kuke a wannan gurin?
Ni da ɗana ne za mu je gida ne.
Kun san wannan gurin iya da haɗari. Shekaran jiya aka kashe mutum a kan waya. Ba dan na ga kuna da kamala ba, da duk sai na hukunta ku.
Yi haƙuri yallaɓai, mun gode.
Ku a ina kuke da zama?
Unguwan Dogon Ƙarfe.
Yallaɓai, ya kamata a raka su.
Ku raka su gida, ka tabbatar sun shiga gida.
Mun gode.
Darasi, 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 darasi.
Kin shirya ai? To kawai abin da nake so da ke ki jira, saboda ni ma yanzu alhajin nake jira, da ya fito zan miki text. Sai ki zauna cikin shiri. Yawwa, kuma a kaki katse waya, tsaya, tsaya, tsaya. Abu na biyu, ki sani cewa yadda aka saba ne. Dole ne kaso biyu za ki ɗauka, ɗaya za ki bar mun yadda aka saba. Saboda ba na so a samu wani problem. Yawwa, to shikenan. Ba da yawwa. Malam Shehu, barka da asuba.
Barka dai, Malam Murtala.
Eh, dan gidan Alhaji, jikan Alhaji. To masha Allah, za ka leƙa, za ka shiga daga ciki.
Ya kamata ai.
Ai Malam Shehu, tunda na shigo ban ganka ba, na ce to duk yadda aka yi ka tafi ɗaukan karatu yadda aka saba. Wannan karatu dai da kake, Malam Shehu, Allah ya ƙara hasken ilimi.
Amin, amin.
Ƙara hasken ilimi.
Amin, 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 amin. Amma Malam Murtala, in tambaye ka mana.
To Allah ya sa na sani.
Ainihinka da Allah kai ɗan ina?
Ai in baka manta ba, kamar mun taɓa magana nan da kai ne, asali na mutumin Kano ne. Da ni da 'yan uwana komai da iyalaina kaf a can muke ra.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, haka yana da kyau. To amma Malam Murtala, wani aiki kake yi ne a nan garin?
To kuma Malam Shehu, ga aiki na nan. Ai ni ƙoƙari na duk in ga yadda za a ɗabbaka harkar entertainment. Kuma ina tare da mahaifinka, wato mai gidana, uban gidana, maganin kukana. Ka san mahaifinka Shehu mutumin kirki ne wallahi.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Amma Malam Murtala, kana da 'yan uwa mata? Ina nufin ƙanne, yayu mata? Kana da su?
Ai Malam Shehu, akwai su. Mu 15 mahaifinmu ya haifa.
Allahu Akbar.
Ni ne na farko, sai mai bi na, shi ma namiji ne. To cikin ikon Ubangiji sauran duka mata ne.
Malam Murtala, wannan rayuwa da kake yi ta kawalci, idan aka yi da 'yar uwarka, ƙanuwarka ko kuma yayarka, ya zaka ji?
Ai Malam Shehu, me ka wannan maganan kuma? Allah ma zai kare. Irin wannan Allah zai kare ai.
Duk da Allah zai kare, Malam Murtala, ka san fa Allah ba azzalumin kowa ba ne. Kuma nan gaba za ka yi aure, za ka aihu. Kuma ka sani kana da 'yan uwa mata. Wallahi duk abin da ka yi da 'yar wani sai an yi da taka. Saboda haka ka kiyaye, wannan rayuwar ba za ta ɓulle da kai ko ina ba. Ka bi Allah. Malam Murtala, Allah fa ba azzalumin kowa ba ne. Ka sani za ka yi aure, za ka aihu. Sannan kuma idan aka yi haka da ƙanuwarka ba za ka ji daɗi ba. Kuma ka sani duk abin da ka yi da ƙanuwar wani sai an yi da taka. Kuma duk abin da ka yi da 'yar wani sai an yi da taka. Ka je ka nemi sana'a mai ɓullewa. Wannan rayuwar ba za ta ɓullar da kai ko ina ba wallahi.
A sarki Malam Shehu. A haka dai.
Ka shirya ko?
Eh, a shi tsaf, a shirye nake. Za mu je ku?
Na'am.
Lafiya na ganka a nan?
A lafiya ƙalau wallahi, muna ɗan hira ne da Malam Murtala. Eh. Malam Murtala.
Na'am.
Ka dai ji abin da na gaya ma ko?
Eh, na ji, ina fata kai ma ka ji yadda na gaya ma, Allah zai kare.
Eh, a kiyaye.
Yawwa, to na gode.
Umma, ki yi haƙuri. Ba burina ba ne na ɓata miki rai ba. Ni a yanzu ba ni da wata buƙata da ya wuce in ganki cikin farin ciki. Kina jin daɗi. Kin ga babu wani dalilin da zai sa ni in zo in yi sanadinki na shiga wani yanayi, Umma.
Kabiru, baka sa ni a cikin baƙin ciki ba. Asali ma, zamanka kusa da ni shine farin ciki na.
Kafin na zo, Umma, kina cikin jin daɗi da rufin asiri. Zuwa na yana neman ya rusa miki dukkan abubuwanki. Inda kike sana'a ma Sun tashe ki, kin ɗauki motarki, kin kai wajen siyarwa saboda ki biya kuɗin haya. Umma, wane ne sanadin wayannan abubuwan?
Kafin zuwanka Kabiru, ina cikin rayuwa ne na da na sani da rashin yafe ma kaina da irin laifukan da na aikata. Duk abin da yake faruwa da kai yanzu ba kai ba ne ka ja Kabiru, ni ce na ja. Kabiru, tun farko ni ne na bi son zuciya. Na same ka ta hanyar da bai dace ba. Ka duba soyayya irin ta ɗa da uwa. Amma haka na ɗauke ka na je na jefar da kai shekara da shekaru. Duk dare ba na iya bacci, musamman in na tuna da ɗana da na je na jefar da hannuna. Sai gashi cikin ikon Allah, Allah ya dawo min da kai. Ta yaya kake tunanin zan sake yadda in rasa ka? Ka sani zan iya rasa komai, amma ba zan iya yadda in rasa ka ba. Don haka ko a mafarki kar ka sake tunanin za ka tafi ka bani, don Allah. Ka ji ko Kabiru? Kar ka sake irin wannan tunanin.
Sagani.
Yawwa, mu je.
Mu je ina?
Ki shiga mota mana mu je.
Wai baka ga ina aiki ba ne?
Ni ban san me yake damun ki ba. Na Allah ki shigo mota mu tafi mana. Ni ma fa aikin nan nake yi.
Amma wani irin magana ne ba za mu tattauna ta a nan ba har sai mun fita?
Zan sai da ke ne. Fi sabilillahi ke dai ki shigo mota ki zo mu tafi.
Faruk.
Please. Ya haƙuri. Mu je.
Ina jin ka Faruk. Yanzu tun daga asibiti ka ɗauko mu ka kawo mu nan gurin. Kawai saboda kana son mu yi magana bayan ka san ni da kai muna da aiki a asibiti.
Eh mana, saboda magana ce take buƙatar keɓewa irin wannan gurin, shi sa na kawo mu nan ai.
To ina jin ka. Ka yi shiru, ka faɗa da sauri kafin a neme mu a asibiti.
Babu komai. Kawai dai so nake in kawo ki nan in zauna ni da ke saboda ina so ki dan samu hutu kuma in zauna ina ta kallon ki ina jin daɗi a raina.
Yanzu saboda wannan kaɗai ka rabo ni daga asibiti ka kawo ni nan gurin?
Eh.
Su kuma patient ɗin fa?
Sai su yi haƙuri su jira.
Kana ji? Ka tashi mu je.
Ina?
Mu koma asibiti mana. In mun je mun gama da patient zuwa anjima in mun tashi ma da wannan mu fira. Dan Allah.
To. Ba ki ta take ba. Ruwan fa za ki sha ba ne? Ko in tafi miki da shi?
Na ƙoshi.
Bari in ɗauke miki abinki.
A'a, ina ganin wani ganawa. Ka ga inda kai kyau ko masha Allah.
Allah ko?
Eh, ina za ka je haka?
Wallahi ke ga ina so ne in je in ga su momi. Dan kin san tunda muka dawo fa ban je na ganta ba. Daga nan kuma akwai wani taron da aka gayyaci daɗi sai ya ce in je in wakilce shi. So amma taron fa zai kai yamma don ina tunanin zan iya dawo ma in canja kaya, in kuma lokaci ban samu na dawo ba zan wuce can.
Gaskiya ni ba na so ka fita.
Wajen su momi fa na ce miki zan je. Kuma kin ga tunda na dawo fa ban je na duba su ba.
Ai ni gidan nata ne ba na so ka je.
Kamar yaya?
Kaga yanzu fa duba ka gani, tunda ka dawo waye neme ka a cikin su? Babu wanda ya neme ka. Yanzu ka duba ka gani da Hamza da Mufida. Babu wanda ya ɗauki waya ya neme ka ko kuma ya ji maya kake tun da ka dawo. Sai kai ne zaka dinga bibiyar su, ai bai kamata ba.
Kuma fa gaskiyanki ne. Kin ga tunda na dawo fa babu wanda ya kira ni a waya ko da so ɗaya ne.
To ka gani ko?
Amma ai ba gurin su zan je ba. Gurin Umma zan je. Kin ga ai mun jima ba mu haɗu da ita.
Ai ita ɗin kana ji? A kadamin da ake ciki yanzu sun riga sun zuga ta. Ka san tana jin maganan su, kuma na san yanzu bata huce ba. Ka bari idan ta yi sanyi sai ka je, saboda ni wallahi ina tsoro idan ka je a halin da ake ciki har yanzu tana cikin bacin rai, za ta iya hana ka gida zuwa gidan gwamnati. Ni kuma bana so gaskiya ka daina zuwa gidan gwamnati.
Allah ko? A, na za ki je?
Shh, jira.
Me yasa nake son ki ne, Mufida? Me yasa ba za ki fahimci irin son da nake yi miki ba? Why? Hmm? Gashi har ina ƙoƙarin rasa ki. Don ku idan har ya zama dole tilas sai na rasa ki. Gaskiya sai dai kowa ya rasa. Idan ba ni ba, to ba kowa. Kamar yadda kika min alƙawari kuma yadda kika faɗa.
Salma.
Na, ka fito.
Wai ke har yanzu dai tunanin nan dai ba za ki daina shi ba. Ya kamata a ce mu bar ma Ubangiji komai. Shi ya bamu kuma shi zai ƙara bamu. Ki sani fa Salma, duk abin da ya faru da bawa rubutacce ne. To da ni da ke ba za mu taɓa canja mu ba. Saboda haka Allah da ya bamu shi ne zai ƙara bamu. Ke dai kawai ki fatan Allah ya bamu ‘ya'ya masu albarka.
Haka ne, duk da na san wannan abin yana damuna, musamman ma idan na kasance ni kaɗai. Amma yanzu kwata-kwata ba shi ne a raina ba.
To me yake damunki?
Yaya Dauda. Allah sarki, mu muna nan muna kwance akan katifa, su kuma suna can suna kwance a ƙasa. Idan muka ji sanyi, muna jawo bargo mu lulluɓe jikinmu a lokacin da muke so. To su kuma yaya suke yi kenan? Sannan idan muna so mu ci abinci, muna ɗauko abincin da ranmu yake so mu dafa mu ci a lokacin da muke so. Su kuma fa cewa aka yi hatta abincin da ake dafa musu ko magi da gishiri babu a ciki.
Shi yasa ake son mutum ya zama nagari. Shi yasa kuma kullum burinmu, fatanmu mu ga yaranmu sun zama nagari don guje ma rayuwar gidan yari.
Haka ne. To amma idan har su faɗa ne ya kai su, to ina wa'inda kuma ƙaddara ce ta kai su? Wa'inda wataƙila sawun ɓarawo suka taka, wasu kuma wa'inda za su tsaya masa ne ba su da shi, wasu kuma laifinsu bai taka kara ya karya ba, amma duka an je an haɗe su an sa su a gidan yari, sun rasa yadda za su yi da rayuwarsu. Ku hukuma ne, don Allah don annabi ku dinga bibiyar abubuwan nan da gaske a tabbatar da adalci akan mutane kafin a yanke musu hukunci.
Gaskiya ne maganar ki Salma. Akwai wanda zaki gansu taron su kwata-kwata bai taka kara ya karya ba. Wasu kuma rashin tsayayyu ne waɗanda za su zo su tsaya musu a irin wannan halin da suke ciki. Lallai ya kamata hukumomi su saka ido akan irin waɗanda ana zaluntar su ba su ji ba ko ba su gani ba. Ni ma da kaina so da yawa wannan abin yana damuna. Sannan kuma dangane da maganan Yaya Dauda, insha Allah ki kwantar da hankalinki, ya kusan fitowa.
Da gaske?
Insha Allah.
Alhamdulillah, to Allah ya tabbatar.
Amin.
Alaikum salam.
Momi, sane da hutawa.
San da dawa, kin dawo? Ya aikin naki?
Ba daɗi.
Ba daɗi kuma a bakin naki? Ke da kika ce dole sai kin zama likita?
To ai ko babu kuma muna taimakon mutane ko momi?
Gaskiya ne, a kullum a ceton rayuka kuke.
To ka gani ko? Dan sabo akwai sabo, kawai dai wani lokacin in ka ga wani abun ko shiga ofis kawai nake na zauna ne ta kuka.
Kuka kuma? To ai a yanda labari ya zo, ku likitoci ba ku da wani tausayi. To me zai sa ki kuka, Mufida?
Saboda mu ba mutane ba.
A'a, ni ba ban ce ba kar mu je na. Ku mutane ne, amma mutane ba irin mu ba.
Kamar dai yadda na gaya maka ne, dan sabo akwai sabo, amma wani gane-ganen in ka yi shi sai hankalinka ya tashi. Kai dai kawai Allah ya mana ruwan ci.
Amin ya rabi. Gobe aikin safe ke da shi ko kuma na rana?
Gobe aikin safe ne.
Yawa, to daman ina son kika da Allah za ku je gidan yayanku, ku je ku duba shi, kwana biyu lafiya bai zo ya duba mu ba.
Haba, haba Umma, me yasa zaki ce mu je mu duba shi? Mutumin da raban shi da ya zo ya duba ke duba lafiyan ki ya ma manta. Ni raban da na gan shi a gidan nan na manta, amma Umma sai ki ce mu je gidan shi mu duba. Gaskiya gaskiya ni ba zan je ba, dai Mufida za ta je, ni ba zan je ba.
Kar ku damu, ai dan uwanku ne, ba za ku biye mishi ba, ku je ku duba shi kawai.
Umma, cewa fa kike yi ba mu je mu duba shi. Mutumin da bai san da mu ba, ya ma kamar ya ma manta da mu. Rabon da ya taka kafan shi a gidan nan ya zo ya duba lafiyan jikinki, ni na ma manta. Kawai sabida arziki, sabida kuɗi. A'a, gaskiya ni ba na son na je, in ma Mufida za ta je, ni ba na son gaskiya na je gidan shi.
Kar ku damu, ai ko ma menene shi kan shi? Ai ni uwa ce, kuma duk tsanani ba zan so na ga ba kwa zumunci da juna ba. Saboda haka ku shirya ku je ku duba shi gobe, kuma ku ce ina gaishe shi.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ah, Shehu. Lafiya dai?
Garba, lafiya ƙalau.
Ban yi tunanin lafiya ba. Ka tabbata dai lafiya ƙalau?
Lafiya lau, me ka gani?
A'a, ba komai. Dan ɗazuma har bacci ya fara ɗauka ta. Na ce bari in ɗan fito in zagaye gidan in ga abin da yake faruwa a compound, sai na ganka a zaune.
Ka shiga ciki ka je ka kwanta. Ni ma ɗin yanzu zan je in kwanta.
Amma ina ga kamar da wani abu.
Ba komai, kar ka damu. Yanzu zan je in kwanta.
Allah ya taimaki Alhaji. Allah ya taimaki Alhaji. Barka da. Barka da.
Shehu.
Na'am, Daddy.
Lafiya na ganka a cikin wannan daren a nan?
Lafiya ƙalau, kai nake jira.
Lafiya dai?
Lafiya ƙalau.
Ƙarfe 2 fa ya wuce na dare.
Eh, na sani Daddy. Dama ina so mu tattauna wata magana ne ni da kai.
To, ina jin ka.
Daddy, ka ji tsoron Allah. Ka sani ka girma Daddy. Wannan rayuwar da kake yi ba taka bace Daddy. Kamata ya a wannan shekarun da kake da su ka koma ga Allah. Daddy, me kake nema a rayuwar duniya yanzu? Babu abin da Allah bai yi maka ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yayi mutanen wannan zamanin ba sa wuce shekara 60 70 suke komawa ga Allah. Daddy, yanzu saura nawa ne ya rage maka zaka koma ga Allah?
Kai Shehu, zan iya jin komai amma ba zan iya sauraron maganar mutuwa ba. Kar ka ƙara dangana ni da mutuwa. Ka mai da hankalinka. Kana ji na?
To ai Daddy, mutuwa dole ce.
Ko dole ce, ni dai ba yanzu ba. Da kake cewa ko 60 ko 70, wayan suna yin tsawon rai su wuce haka. Da babana da kakana, da kakana na wajen uba, duk sun wuce shekara 120. Ni ma kuma ina sa rai zan wuce haka.
Waye ma wannan alkawarin da kake ɗaurarwa haka? Idan su sun wuce wa'annan shekarun, to ƙaninka da ka ban labari tun a baya ya rasu tun yana yaro fa.
Kai Shehu, ka mai da hankalinka. Kwanakin can a baya da kake kwana da kwanaki baka gidan nan, na taɓa takura maka ne? 'Yan mata na guda nawa ka nema? Na taɓa ce maka wani abu ko na ce ma dan me?
Daddy, ai da ne, yanzu kuma fa.
Shehu, wai wa ya gaya maka dole ne sai kowa ya daidai a rayuwar nan ne? Ka je ka yi daidanka, ni kuma na yi ba daidai na ba. Kabari na daban naka daban. Tsakanina da kai babu mai shiryawa. Ina da shekaru na daidai gwargwado kuma da hankalina. Da ka fita daga hanyata. Sha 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 kawai. Kai yaro ƙarami ma da baka san komai ba a rayuwa shine zaka zauna ka ce zaka min wa'azi? Ka kiyaye ni.
Ya Allah, ya Allah, ga bawanka nan. Allah ka shiryar da mu baki ɗaya. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka yafe mana kurakuranmu.
To yanzu dai duk ba wannan ba, yaushe za ki dawo? Gaskiya dai.
Assalamu alaikum.
Ina jin ki. To babu damuwa dai, sai na kira ki kenan ko? To shi kenan.
Anti Bibi, na wuni?
Lafiya lau, ya kike?
Lafiya lau.
Kai baka iya gaisuwa ba ne ba?
Wa zan gaisar?
Kin ga Anti Bibi, ƙyale shi. Yaya fa?
Ya kwanta bacci yake.
Ok, to a ɗan taso mana shi.
Gaskiya ba zan iya tashin shi ba. Saboda Daddy ya kira shi ya je government house ya dawo kuma a gaji. Kin ga bai daɗe da kwanciya ba, in na tashe shi ba mai adalci ba.
Dan uwan namu?
Shi ɗin fa.
Ha, wannan ne kuma baki isa ba. Kin yi kaɗan ki ce mu zo wajen ɗan uwanmu ba za ki tashe shi don mu gan shi ba.
Kana ji na? Kar ka sake ka ɗaga min murya a gidana. Idan har ka ce za ka ɗaga min murya, zan sa a fitar da kai a gidana dan baka isa ka zuwa cikin gidana ka ɗaga min murya.
Anti Baby, ki yi haƙuri. Kai ma yaya Hamza ka yi haƙuri. Ka tashi mu tafi kawai.
Daddy ya fi muku. Ai sai dai kallon, amma babu abin da za a iya. Idan kun fita, ku tura mana ƙofa.
Darasi, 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 darasi.
A'a, har ka tashi?
Wallahi, na tashi. Na ji ana ta magana ne ma a falo. Baƙi muka yi ne?
Mufida ce da Hamza.
Suna ina? Kira mun su mana.
Baka ji na ce maka sun riga sun tafi bane ba?
Amma me yasa ai da kin tashe ni?
Ai na ga ka gaji ne. Kuma da suka zo na ce musu ka dawo a gajiye kana bacci, shine fa Hamza yake nema ya zage ni.
Zagi kuma?
Ƙwarai kuwa, yadda ka san dama da haushi na suka zo nan gidan, kamar dama sun zo ne su yi atakin ɗina. Ya kawai daga na ce mishi kana bacci ya fara gaggaya min maganganu. Shi yasa ma ban ma zo na tashe ka ba saboda bana so ranka ya ɓaci.
Ai ko zan iya jure komai, amma ba zan bari wani ya taɓa min ke ba kowane shi.
Na sani, shi yasa ma ban zo na faɗa maka ba, ko yanzu ma ban so ka ji ba, saboda bana ma so su raina min kai, duk abin da za su iya tsaya a kaina amma bana so ya kawo kanka.
Allah ko?
Allah.
Ai da gidan zan je.
A'a, rabu da su kawai. Saboda yanzu idan ma ka je kai magana za a ce ka goyi bayana, kuma bana so a gani kamar ni kake goyon baya. Kawai ba ma sai ka kira su ko da a waya ba. Kawai ka nuna baka ma san sun zo ba, balantana ka san abin da ya faru. Ka share su kawai.
To ba damuwa. Na gode, yanzu ki tashi ki je ki kama abincin ci.
Yanzu za ka ci? To barin kawo ma. Wayo. Amma kuma kamata ya ka tashi aikata ka ci a falo ko?
To ba damuwa, gani zuwa.
To yanzu abin tambaya a nan shine, wani da ke ɗin waye matsi ne a ciki?
Kai mana.
A to tun da haka ne kin gani ba zan ma turo ba, na fasa.
Magana gaskiya ni da kai duk a matsa muke.
A to ashe za ki iya faɗan gaskiya.
Ai faɗin gaskiya ya zama dole. Gaskiya anti ta ce ya kamata manya su shiga lamarin nan.
Haka ne, wannan shine abin da yake raina nima, kuma mun yi magana da His Excellency. Na gaya mishi cewa idan ya dawo za mu tura. Sannan kuma zan yi ƙoƙari na sanar da mahaifina, idan aka saka lokaci sai na sanar da ki. Dan ni kaina idan na yi hakan hankalina sai ya fi kwanciya, saboda kar wani mai katon kai ya zo wuf ya zo ya wannan. Ke san yan mai ake ce musu late comer yake kowa.
Wa ya isa? Ai Marwan na Hafsa ce kaɗai.
Bala haka shi ma Marwan na Hafsa ne ko?
Insha Allah.
Ka ganta? Wallahi na ganki sumi sumi haka da farko sai na ɗauka baki a magana. Ko hannu aka sa miki a baki ba za ki iya cizawa.
Kai? Gwada sa.
A'a ni waye ce da wannan da gani yunwa kike ji wallahi. Ina sa hannun nan guntule shi zaki.
Oke ga mai ya ko?
Arniya. Kina ji? Ba kin ga.
Hakun da ko ba ku je ba ne?
Mun je.
To ya suke?
Bata bari mun gan shi ba.
Wa kenan?
Surakar taki. Ta ce wai ya je aiki ya dawo ya gaji, don haka ba za mu samu ganin shi ba.
To Allah ya kyauta.
Umma, tun farko sai da na ce miki bai kamata mu je gidan nan ba. Saboda bayan da za a yi ba tare da sanin shi ba ta mana haka. Ta ya za a yi muna yan uwansa mu ɗaga kafa mu je har gidan shi? Amma wai matan na har tana da ikon da za ta ce mana wai bayan nan ba za mu samu daman ganin shi ba, ko kuma yana wani abu ba za mu samu daman ganin shi ba. Bayan da za a yi ta furta wannan magana in ba tare da sanin shi ba. Me muka masa? Ke ba ki fushi da shi ba? Bai zo ya duba ki ba? Bai zo ya duba lafiyar jikinki ba? Duk da haka ba ki fushi da shi ba fa. Kika umarce mu dan mu je mu ga lafiyarsa. Amma ya aikata mana wannan abu.
Abu dai kan bai yi daɗi ba. Amma dai ba laifinta ba ne.
Hamza, ku mishi uzuri mana. Tun da dai ba ku gan shi ba, ku sa ma a matsayin bai san ciwon kun je ba. Ko addini musulunci ana so mutum ya dinga yi wa ɗan uwan shi uzuri.
Haba Umma. Uzuri dai, uzuri dai, uzuri dai. Wai yaushe zaki daina wa mutane uzuri ne?
Ai addini ma ya ce ka dinga yi wa ɗan uwanka uzuri har wajen da babu uzuri, don haka ba zan gaji da muku nasiyan ku dinga mishi uzuri ba. Har Allah ka ƙarshen abin.
Ba damuwa. Kuma ba dai uzuri kike so ba masa ba. Mun mishi uzurin. Wataƙila ma ba ya gidan ne.
Ai kuwa lallai kam.
Yaron da na sadaukar daga baki ɗaya jin daɗin rayuwata, amma wai yanzu shine ya zama ka?
Haba Alhaji, ban san me yake damun ka ba. Kwata-kwata kwana biyun nan na rasa abin da yake ɗaga maka hankali. Alhaji, ko abinci na yi fa baka ci, ko kwalliya na yi baka kallo na. Dan Allah me yake damun ka? Ka gaya min mana.
Assalamu alaikum.
Aminu wa alaikum assalam.
Sannu ya sannu.
Yawan sannu. Ai ni ina kana makaranta.
A'a, sai da yamma zan tafi insha Allah.
To Allah ya taimaka.
Dadinka ne ban san abin da ya same shi ba. Kwana biyun nan kwata-kwata baya cin abinci. Ko na mishi magana baya saurara ta. Wataƙila kai idan ka tambaye shi zai gaya maka.
Dadi, daman akwai wata magana da nake so mu yi ni da kai.
Me kuma?
Suhailat?
Shehu hutuna.
Me ya kawo ki gidanmu kuma?
Ba wannan tambayar ya kamata ka min ba. Tambayar da ya kamata ka min, me yake tafa da ni? Wataƙil ko zan iya baka amsa ba?
To na ji, me yake tafa da ke?
Cikinka ne wanda nake ɗauke da shi tsawon wata 9 shine na biyo ka har cikin gidanku saboda in juye maka abinka.
Ciki kuma?
Ciki kuwa. Au, na ma manta ban gaishe ku ba, sannunku.
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Nan na ga darasi, kai mai kyau ko kuma akasi, wata rana za ka ga darasi, darasi, darasi. Rayuwar nan na ga darasi, na ga darasi, kin ji na ga darasi. Rayuwar nan na ga darasi, na ga darasi, kun ga na ga darasi, darasi.